HQ9 na Amurka da yawa Iran ta kama, ba wa harbowa ta yi ba, ta kama. Da Hermes, akwai wani jirgi Hermes 900 na Israel, duk Iran ta kama su ba tare da ta harbo su ba. Yanzu suna nan suna kwance su a hankali, suna ganin fasaha, suna ɗiba bagas. Yanzu Iran, na jinjina wa Iran. Iran sun cika mazaji. Iran garkuwar musulunci. Iran jarumai. Hannun Allah yana tare da Iran. Allah yana dafa Iran. Tabbas ba tantama a nan, Allah yana tare da Iran. Kuma abin da yake faruwa yanzu ya nuna duk duniya in za su taru su afka Iran, wala ba su yi nasara ba, domin Allah yana dafa musu. In yansurkum Allahu fala galiba lakum. Idan Allah ya taimake ku, ba mai nasara akan ku. To Iran Allah ya taimake su. Duk wani fasaha da duk wani technology na makami da ma wanda ba a sani ba, Allah ya ba Iran. Kuma abin da zai baka mamaki, Amurka shekara ta 81 da mallakan makamin nukiliya, 81. Amma Iran a yanzu ne suke shirin yin nukiliyan, ko kuma ake zaton sun yi a dutsen Pars. Akwai wani dutse da ake ce dutsen Pars, a ƙarƙashin dutsen Zagros. A nan ake zaton Iran ta ƙera makamin nukiliya. Duk wannan abin da Trump yake yi, jami'an tsaronsa masu ba shawara sun gaya mara a hankali, Iran ta mallaki makamin nukiliya. Jami'an tsaronsa ne suke gaya masa.
Na sirri ko?
Eh, ba ni nake faɗa ba, irin sai Hegseth su suke gaya masa ya a hankali, Iran tana da makamin nukiliya. Kada a ba shi misinformation ko disinformation, ya je ya jefa nuclear bomb da B-52, Iran su rama da abin da ya fice tunaninsa. Ya hankali. Ai ka gane, duk sanda kai yana cewa da Iran za mu muku abin da tarihi ba zai manta ba, yana nufin zai wa Iran abin da America ta wa Japan a 1945, Hiroshima da Nagasaki, Little Boy da Fat Man daga Enola Gay. Yana nufin za a yi musu irin wannan. To su kuma jami'an tsaro na Amurka kullum suna gaya mar, kai hankali da Iran, kai hankali da Iran, domin kaga sun ba duniya mamaki fa. Cikin shekara 40 fa duk suka samu wannan technology. Ka san su sun ajiye duk wani abu ma na jin daɗi, ƙere-ƙeren su kawai akan makami ne kawai, saboda sun san suna da makiya a kusa da nesa.
Na tsakiya.
Da haka kawai su makami. Ai yaƙi alharb huɗuwa. Annabi ya ce yaƙi ɗan yaudara ne, yaƙi ɗan zamba ne. Kuma innal quwwata ramyu, annabi ya ce innal quwwata ramyu, ƙarfi yana cikin harbi. Iran yanzu suna da ƙarfin harba makami ko ina ne. Ni na tabbata maka sun yi intercontinental ballistic missile wanda yake tafiyar kilomita 19,500. Kheibar Shekan sunansa. Tun 2022 suka yi guda 2,000. Kuma abu ɗaya za su yi masa, ɗora masa kawai kunaman nukiliya, ya zama nuclear weapon. Shi ne abin da Amurka take tsoro. Ai Iran sun yi intercontinental ballistic missile ba haufi.
Wato mukulli ne kawai, mukunna ce ba.
Kawai kunama ce za a ɗora masa, warhead na nukiliya za a ɗora masa, shikenan. Daga nan har kowace jiha ta Amurka zai je. Kuma ka sani, kwanan nan North Korea sun ba Iran drones guda 300 masu sarrafa makamin nukiliya, drones guda 300 masu sarrafa makamin nukiliya. Sannan China sun kai cargo planes guda 16. Cargo fa, irin wanda za ka iya ɗaukan tanka 500 a ciki da sojoji da makamai. Kawai dira yake a Tehran, ko ba wani abu bane, kaya yake kaiwa na air defense. Don kusan duk makamin da Amurka za ta harba Iran ta sama, Iran in aka harba mata 100, Iran sai ta maki 95. Suna da air defense na Rasha, suna da nasu, suna da na China, suna da na Korea. Sannan akwai laser cannons waɗanda su haske ne kawai, daga hasken ya taɓa jirgi, jirgi zai tarwatse. Duk suna nan akan mountains mountains na Iran. Iran fa ta zama Acropolis, ta zama ma'ana fortress, ma'ana waje mai tsaro. Ba ta inda Amurka ba ta iya shiga Iran yanzu. Dama ta sama ne Iran, to yanzu ta samu defense. Kuma yanzu abin da zai baka mamaki, Iran ba Amurka ne suke kawo Iran hari ba, a'a, yanzu Iran ce take kai wa Amurka hari. Eh, a yanzu sun koma offensive ba defensive ba. Abin da zai baka mamaki kenan.
Kwata-kwata yanzu ba a kai musu hari kenan.
Ma'ana kan Amurka ta kai musu, sun kai yanzu.
Sun kai.
Da ko kawai sai an kai musu suke rama, yanzu suke kaiwa.
Kawai akai akai suke aiki.
Duk base ɗin America a Gabas ta Tsakiya, Iran ta babbake shi. Bahrain, Qatar, Oman, Kuwait, Jordan, Saudi Arabia, Iraq, duk sun babbake shi. Duk inda rumbun Amurka ike na makamai, Iran ta je ta babbake shi, ta fasa shi. To a ina yanzu Amurka take da ƙarfin da ba ta ɗauki ko makamai ta harba Iran? Ta ina? Duk rumbun makaman an ƙone su. Duk base base ɗin, ma'ana a tashoshin da ake yi musu leƙen asiri, ka gane, sun ƙone na'urorin da radar ɗin, radars na Amurka an ƙone su. Wata radar ta kai shekara 10 ana haɗa ta. Kuma Amurka sun ɗau shekara wajen 32 kan su gama gina base base base, sansani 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 a Gabas ta Tsakiya. Cikin lokaci guda duk Iran ta babbake su. To ya za ta yi? Har Cyprus, akwai base ɗin Ingila a Cyprus, Iran ta babbake shi. Akwai Diego Garcia na kusa da India, Iran ta babbake shi. Wannan shi yasa Ingila da Faransa da Germany suke jin tsoron shiga faɗan, saboda Iran har cikin gida ba ta kai musu hari. Suna da makami across the border, intercontinental.
To daga shiya zuwa shiya zai iya Kuma baƙiwa.
Ƙwarai kuwa, zai je ko ina. Kuma wallahi idan aka bar Ingila da Iran ko Faransa da Iran su faɗa, za ka sha mamaki wallahi. Za ka sha mamaki, za ka sha mamaki. To da Iran sun yi ƙarfin da ike abun tsoro, abun mamaki. Yanzu Amurka a faɗin da ta yi da Iran, kusan 2/3 na makamanta sun ƙare. Duk wannan super power ɗin da ake kurari, 2/3 na arsenal, inventory na arsenal na Amurka sun ƙare. Missiles babu, Tomahawk babu. Sun je sun kai Ukraine, sun zo kuma nan sun ba wa Israel, sannan kuma su ba suna harba a Iran, sun ƙare. Yan sun je sun yi appropriation, ma'ana kasafi na budget $94 billion a je a kera makamai.
Supplementary ne ko kuma?
Yi mana, $94 billion a kuɗin Najeriya naira tiriliyan 120 a je a kera makamai, saboda babu makamai a Amerika, an samu shortage na weapons. A yasa zaka ji suna cewa a zo a yi sulhu, a sa hannu, a daina faɗa da Iran. Duk yaudara ce. Hutu suke, su tattara kuɗi su kera makamai, in an kwan biyu su dawo su matsa Larabawa, ka gane ko, irin su Saudiya, su Qatar, su ba su kuɗi, su haɗa da nasu su kera makamai. In an kwan biyu a dawo.
Kuɗaɗen su na shiga su
Abinda fa suke kenan yanzu, abinda suka koma kenan fa, karo karo da su da Laraba, a haɗa kuɗi a makamai a komo. Duk da haka Iran ta ƙi rusuwa, saboda Allah yana tare da Iran. Ya tallafe su da Koriya, ya tallafe su da Rasha, ya tallafe su da China. Kan shi Allah yana taimakon mumini, ko da da kafiri ne ko mushriki, Allah ba ruwansa. In duk duniya an ƙi su, to kuma Allah ya tallafe su da waɗannan, ba kuma yadda za ku yi da su.
Idan ya kama ɗauki, sai maƙiyinka ya taimake ka, bai sani ba.
Yi mana. Rasha tana ɗaukan makamai ta Caspian Sea masu mugun yawa tana kaiwa Iran. Ita ma cargo cargo ɗin watannin baya wajen wata 3 suka suna dira a Tehran. Ko ba wani abu ne, magana ce ta makami. So da Iran ta zama kadangaren bakin tulu, ciwon ciki, ciwon ido, sai haƙuri a Gabas ta Tsakiya. Zirin Hormuz kuma ya zama nasu. Su kansu Turawan yamman, ka gane ko, da ma wasu manyan masana Amurka sun ce lallai Iran yanzu ita take da total control na zirin Hormuz.
Iran.
Ya zama na Iran, ba da ba da su.
Wasu ƙasashen Laraba amma da suke da iko a gun, yanzu kaga sun rasa kenan.
Yi mana, dole su bi yanzu. Idan kana son ka shiga ka siyo mai, sai ka bi ka'idojin Iran, ka biya kuɗi, sannan kuma an maka bincike, ba leƙen asiri ka zo ba, sannan ka shiga.
Yan karutarta ne a bakin.
Kwarai kuwa, ba leƙen asiri ka zo ba, an gani duk da na'ura, sannan ka shiga. Kaga ita India yanzu tana buƙatar mai, tana buƙatar gas. Duk duniya ba mai yawan mutanen India. Sun ɗan ɗara China yanzu da wajen miliyan 100 ko 2 a yawa a yanzu.
Wai Da miliyan 100 ka ce ko?
India. Eh, ƙwarai kuwa, da miliyan 100 ko 2 sun ɗara China yawa yanzu India.
Iyayen kan sun fi ƙasashen mu wasu ƙasashen Afirka.
Yi mana, wa ke magana mu ai India, In kana magana India da China, kana magana race na mutane, jinsin mutane.
Najeriya ce kaɗai
Mutum biliyan 8 ne fa a duniya, kusan biliyan Uku suna China da India. To India yanzu tana buƙatar mai da gas, ka gane ko? Ita dama China tana shiri da Iran tana samu. India tana buƙatar gas da mai. To ta ina ta samu bata shiga zirin Hormuz ba? Kuma kin je kina goyon bayan Amurka. Iran ta hana su shiga, wai da za su yi runduna su shiga ta ƙarfi, bismillah. Wallahi suka je, Iran sai ta babbake su. Sun gani ai irin tsaron da Iran ta zuba a cikin ruwa, ka gane ko? Akwai marine bombs, akwai torpedoes, ka gane, akwai corvettes, duk sun zuba a cikin ruwa, ba hanya sai da yadda su. Sannan duniya tana buƙatar mai, Turawa suna buƙatar mai, kuma gashi Amurka tana janyo a Faransa da Ingila da Germany su shigo cikin yaƙi. Har kwanakin baya ma sun je sun ɗan kai jirage. To amma suna tsoron su shiga sau dalilai kamar haka: za a iya samun alliance war. Idan Ingila da Faransa da Germany suka shiga, ga Amurka, a shi kenan ya zama NATO kenan ta shiga. Su ma su ɗauko Shanghai Military Organization Cooperation, Rasha da China da North Korea, su ma su shigo. Shikenan ya koma alliance war.
Shikenan sai Yaƙin duniya.
Shikenan ya zama yaƙin duniya na uku. Ya zama yaƙin duniya na uku. In ya koma alliance war, ya zama yaƙin duniya na uku. Shine suka yi wayo, sai aka ɗauko wai Pakistan da Saudi Arabia da Turkiya, wai sai suka yi haɗanko, suka haɗu, wai menene a trilateral agreement. Wai su uku sun yi agreement na defense, wai in ka taɓa Saudiya, ka taɓa Turkey, in ka taɓa Turkey, ka taɓa Pakistan, in ka taɓa daɗe, za su rufan maka. To in duk su ukun suka shigo, wallahi Iran sai ta ji da su. A je Rasha, a je China, Iran ita kaɗai za ta iya da su wallahi, saboda hannun Allah yana tare da su.
Turkiya fa tana farfaduwa.
Jajirtattu ne Iran. Kuma aka ba wani tsoro a tare da Iran, ka gane ko? Kuma suna tare da Allah, shi sa Allah yake ba su nasara. Wallahi waɗannan guda uku ai diddan a tare wa Iran ne. Sai aka yi wayo aka shigo da su su ukun, saboda ai kaga idan Iran ta kai hari Saudiya a sansanin Amurka, kaga za a ce ta kai hari Saudiya. Pakistan sai ta shigo, ita ma Turkiya sai ta shigo, a da Saudiya a rusa Iran. To su yi din, in har Saudiya suka bada sararin samaniyar su ko base aka kai wa Iran hari, wallahi sai sun kai wa Saudiya hari. In sun kai wa Saudiya hari, da Pakistan din da Turkiya da Saudiya su shigo, kaga yadda za a yi.
Kaga da haka ta faru, shikenan yaƙin ya koma na iya yankin su.
Iya musulmi kuma.
Eh, duk musulmai ne.
Yanzu Huti ai sun tare hanyar Maliya, duk terminals na Maliya sun tare. Da Pakistan ta nemi musu wani jan kunne, ina sun hana shigewa ta Maliya.
Ba hanya.
Su Pakistan din su je su kai Huti hari mana su gani. Ba hanya, ba dama. Sannan sojojin Saudiya sun je wa za su yi fada da Huti, Huti sun musu fata-fata. Kai kaga tankokin da suka gudu suka bari masu yawan gaske, tankoki sun gudu sun bar su.
Soji gudu ya bar tanka wuya ai ta
Ba dole ba, ya zama kuma ganima yan Hutin. Sun gudu, ba su iya faɗa da Huti ba. Su fa mutane ne da suka yi da Allah, jajirtattu. Yanzu ka duba HQ9 na Amurka da yawa Iran ta kama, ba wa harbowa ta yi ba, ta kama. Da Hermes, akwai wani jirgi Hermes 900 na Israel, duk Iran ta kama su ba tare da ta harbo su ba. Yanzu suna nan suna kwance su a hankali, suna ganin fasaha, suna ɗiba bagas.
Oh. A cire wannan, a cire wannan, a gaya aka
A bilis. Yi wallahi, Hermes 900 da kuma HQ9 na America suna nan, duk Iran ta kama su da yawa, ta sako da su da technology ta da kwarewarta. Suna kwancewa, suna ɗiban technology a bagas, wanda da ba su isa a sayan musu ba, ko nawa za su bayar. Kaga abin da suka yi America kenan zamanin Obama. An kai drone Tehran, Iran suka yi amfani da frequency ɗin, ka gane, suka destroy din frequency ɗin da modulation ɗin, suka sako da shi safely a Tehran. Ba harbin su suka yi ba.
Suka kutse, suka karɓe iko da
yawa kutse suka cikin technology ɗin, suka destroy din frequency ɗin da modulation ɗin, suka sako da shi, suka nuna duniya, kuma suka kwance, kuma ya zama property na Iran. Suka yi fasaha, ganin sun ƙera wato hatsabiban drones, kamikaze drones, irin su wani Hadid 110. Kai, wannan America tsoronsa take ji.
Kuma da irin waccan fasaha za a samu sata amsa.
Kwarai kuwa. Sun ƙara da tasu. Ka gane, sun ƙara tasu fasahar su Iran.
Sai a ƙara.
Hadid 110 shi ba ma a ganin sa invisible ne. Sun ƙera, sun ƙera. Saboda haka gaskiya Iran abun jinjinawa ne, abun jinjinawa ne. Kuma ka duba a Amurka, kashi 33 na mutum miliyan 334 ne suka yi da yaƙin da Amurka take a Gabas ta Tsakiya. Amurka miliyan 334.
A cikin su kashi 33 ne kaɗai suka yadda Trump ya je ya yaƙi. Duk ba su yadda ba sauran.
Kaga wajen miliyan 60 da wani abu.
Haba.
Miliyan 200 da
200 da wani abu ba su yadda ba.
Yan kai.
Ba su yadda ba. Saboda haka in ka duba, ya yi losing public support a America saboda abin da yake yi a Gabas ta Tsakiya. Kuma ka duba, shi sa muke gaya mutane wannan yaƙin yaƙi ne na addini. Kullum ina faɗa. Yanzu kaga a kwanakin baya akwai wani Jonathan Pollard ya fito ya faɗa a duniya. Shi ya daɗe a Amurka, sojan ruwa ne kuma na sirri. Ya fito ya tona Amurka asirin makamanta ga ƙasar mamaya. Ka gane? Saboda haka aka ɗaure shi a Amurka shekara 30, yanzu ya koma ƙasar mamaya. Shi da kansa ike faɗa, ike cewa bayan mun gama da Iran za mu hari Turkiya da Egypt, Misra. Turkiya menene? Sunni da wasu sufaye. Egypt menene? Sunni. Iran menene? Shi'a. To bayan mun gama da Iran, 'yan Shi'a kenan, to kuma za mu afkawa Turkiya da Misra, su kuma Sunni. Ka kenan faɗan na menene? Na musulunci. Na musulunci ne, da musulmi ake yi. Shine ai sai nan da nan Turkiya ta wuta haɗe da Misra, wai ake yin wai artisan air force, wana gwaje-gwaje na makamai. Kuma Egypt ta gina wata center ta tsaro, duk duniya babu kamar ta.
A Egypt?
Duk duniya. Sun gina wani defense center, duk duniya babu kamar sa a yanzu, Egypt.
Sun karkaɗe tsohon kimiyyar su.
Imana dama ta Rasha ce aiki kimiyyar tun zamanin Jamal Abdul Nasir da Anwar Sadat, duk fasahar Rasha ce. Duk duniya ba center mai tsaron Egypt yanzu.
Har su America da muke
Gaba ɗaya, duk duniya nake gama, saboda wancan barazanar da aka yi musu.
Eh, sai suka farga.
Ai sun san da gaske ake.
Ba wasa.
Da gaske ake, tunda suna ganin yanzu ga Saudiya nan ta haɗa kai da America, wai sun kai hari wai cikin Iraki. Wai Saudiya an kai hari cikin Iraki. Ka san Iraki kashi 85 'yan Shi'a ne, Siriya kuma kashi 85 Sunni ne. Ita kuma ƙasar mamaya tana kai hari cikin Siriya, su kuma America da Saudiya suna kai hari cikin Iraki. Ka gani, duk ƙasashen wa ake rusawa?
Musulmi.
Ƙasashen musulmi ne. Musulmi ake rusawa, musulmi ake kashewa, musulunci ake cuta, musulunci ake yaƙa. So da haka yaushe musulmi za mu gane? Ko kuma in ce yaushe Larabawa za su gane? Yaushe Larabawa za su gane? Rikici ne babba, wallahi rikici ne babba. Saboda haka kuma ga Iran yanzu wani abu da take yi, kaga akwai wani abu da ake cewa rat station. Za ta yi ta ɗaya ma yanzu, in ta yi duk sirrin duniya za ta gan shi. Tasha ce a sama, za ta yi na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar.
Rat station.
Station, eh.
Rat.
Rat station.
Da jin sunan ka Satar bayanai za a yi.
Eh mana. To Na biyu kuma yanzu Iran bayan Dolphin da ta yi da na faɗa kwanakin baya, sojojin ruwa, yanzu kuma tana ƙera robot, sojojin robot. Ka san robot?
Sakagu.
To irinsu yanzu take ƙera kuma.
Ka gan ka kashe shi zai tashi ci gaba da falfal.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Har sai ka kamo shi ka
Kuma yana da reda reda a jikinsa da zai detecting ɗinka ya gama da kai. Iran ƙera su take yanzu, tana tarawa.
Ba magana a ɗauki soja a tura shi.
Ai sun san in ba Allah ne ya kiyaye ba sai an yaƙin duniya na uku. Tunda abin da yake faruwa a Ukraine yana nuna maka ba iya yin yaƙin duniya. Ko da Rasha yanzu so take taimaka ta gama da Ukraine, ta tattara ƙarfinta ta fuskanci yaƙin duniya. Tunda a yanzu ƙaramin yaƙin duniya Rasha take, tana yaƙi da ƙasashe 32 fa.
32.
32. Ai Rasha giwa ce.
Amma
Shekara ta biyar kenan. A Ukraine Duk wata ƙasa da ka sani ta NATO tana ba da soja da makami da magani da kuɗi da abinci a kai Ukraine a yaƙi Rasha.
Ana ta gwabza.
Ka gane? Amma gashi nan duk da haka Rasha bata faɗi ba har yanzu shekara 5. Amma kaga Amurka da ƙasar mamaya da suka zo suka farwa Iran cikin wata 2, 3 duk sun gaza. Ita kuma Rasha shekara 5 bata gaza ba, kuma da ƙasashe ita 32. Ashe Rasha giwa ce, ashe Rasha a wannan ce karkanda ce. To ita so take yanzu kaga yanzu hararen da suke kaiwa da Oreshnik missiles, irin missile ɗin nan wanda Turawa ba su da shi, mai gudun haske sau 10.
Ka gane, mai gudun sauti sau 12, da shi suke kai hari birnin Kiev, suna ta gargaje shi.
Kaga mai gudun zuciya ne fa.
Kwarai kuwa. Iran ma ta ba ta shiga Ukraine, ta ba Iran haƙuri. Yanzu Iran ta koya wa Rasha wani strategy na yaƙi. Idan za ki kai hari Ukraine, ɗin da ake tara rumbun makamai ake taimaka mata, nan za ki fara rushewa. Yanzu Rasha ta koyi wannan daga Iran.
To, ta samu wata fasaha.
Ta san fasaha daga Iran, war strategy. Ai alharbu huɗu, haka Annabi ya faɗa, yaƙi ɗan yaudara ne.
An zamba ne.
To abin da Rasha take a Ukraine yana nuna maka ana son a shiga yaƙin duniya kenan. Korea, North Korea ta kai soja 30,000 ta ba Rasha a Ukraine. Soja 30,000 ta taimaka a Rasha a shiga Ukraine a fafata. Kuma duk inda makami yake a ruwa da sama, yanzu Korea ta yi warming ɗinsa na nukiliya. Korea yanzu ta shirya. Ga abin da yake faruwa da Iran, ga South China Sea crisis, Amurka tana zuwa tana zungurar Taiwan, ana tsokanar China. Ga kuma abin da yake faruwa da Rasha a Ukraine. Kasan Amurka ta daɗe tana tsokana, tana sa a tsokanin Rasha don a ga ƙarfin Rasha a duniya. Ka gane ko? Don su gwada su assessing ɗin ƙarfin Rasha, su ga ta inda za su bullo wa Rasha in yaƙin duniya ito. Kaga sun ziga sun tsokani Rasha a South Ossetia, Rasha ta turmushe su. Sun ziga an tsokani Rasha a Georgia, Rasha ta turmushe Georgia. Sun ziga an tsokani Rasha a Abkhazia, Rasha ta turmushe Abkhazia. Sun ziga an tsokani Rasha a Chechnya, Rasha ta turmushe Chechnya. Sun ziga an tsokani Rasha a Dagestan, Rasha ta danne ta turmushe Dagestan. Yanzu sun tsokani Rasha a Ukraine, kuma ga abin da Rasha take a Ukraine. So da haka Rasha ƙarshe ce. Kuma ina so su waɗannan ƙasashen NATO su tuna, France ta tuna 1812, abin da ya faru akan Napoleon Bonaparte.
Me ya faru a 1812?
Rasha ita zai shiga, wai zai yaƙi Rasha a 1812.
Bai da mafaɗa ne?
Yana da mafaɗa, ai yana da ƙarfi ne. Ai ina cikin jaruman Faransa da Turai. Napoleon Bonaparte yaro ne.
Mai jini a jika.
Mai jini a jika, mai rusa ƙasashe.
Ya yi wauta.
Sai ya wauta ya shiga Rasha 1812, ana sanyi, Rasha ta dagargaza shi.
Ayya.
Ta yi fata-fata da France. Poland su tuna 1922, su ma da suke kusa da Rasha suke wannan shishigin. Su tuna 1922 Katyn Massacre, Rasha ta shigo ta kashe sojojin Poland 21,000. Su tuna Katyn Massacre 1922. Germany su tuna 1941 zuwa 1944 da suka yi Operation Barbarossa, suka shiga Kaliningrad da Kursk. Su tuna abin da Rasha ta yi musu, ta koro su daga Rasha, ta biyo su Germany, ta cinye su da yaƙi, ta kusa kama Hitler a hannu, ta defeating ɗinsa a Deutsche Welle, ta defeating ɗinsa a Berlin, ya kashe kansa saboda bala'in Rasha.
Wato Rasha ce ƙarfin kashe shi.
Yi mana, ai Rasha ce ta victory, ita ta rusa Germany. Shi za suke yin Victory Day duk shekara, ma'ana ranar nasara ta yaƙin duniya. A Rasha ake, a Moscow duk shekara.
Wato kofin yaƙin duniya na biyu yana hannun Rasha.
Yana hannunsu, su suka ragargaje Hitler da ya yi Operation Barbarossa. America ita ma ta tuna 1962 Cuban Missile Crisis, ta tuna abin da ya faru da su da shugaban Rasha. Suna ta kewaye Cuba da jirage kada Rasha ta kawo nuclear facility a haɗa makaman nuclear. Already da makaman nuclear a cikin Cuba, America ba su sani ba.
Kawai leta za
Da sun sake sun harbi jirgin Rasha, da yanzu babu America, da yanzu babu su. Don tuni daga Kremlin an ba da oda, suna harbin jirgin Rasha na ruwa ko kuma wani center command na Soviet a cikin Cuba, shi captain din ya kaiwa Amurka hari da makamin nukiliya. Su suna wai kada a kawo musu makamin nukiliya, bari su tare. Already da makamin nukiliya a Cuba, su tuna 1962. So da haka Rasha gaskiya giwa ce. Kuma na faɗa ran nan, idan za a yi yaƙin duniya yanzu na uku, ba zai kyau ba.
Ba kyau.
Za a yi yaƙin electronic warfare, electromagnetic warfare, za a yi yaƙin nuclear armageddon da thermonuclear da hydrogen bomb. Yaƙin ƙare dangi fa za a yi. Kuma na faɗa kwanakin baya, Yammacin duniya suna da ci gaban masana'antu, suna da makami. Wannan shine abin da suke da shi. Akwai makami NATO, akwai makamai sophisticated, akwai kuma industrial development. Su kuma ƙasashen gabas suna da makami, suna da yawa, suna da ma'adanan kar, suna kuma da faɗin ƙasa. Kaji su kuma idan za a gwabza, wa zai nasara? Yanzu Rasha ta ba Iran Sarmat missile guda 1000. Sarmat fa 28 ya fi Tomahawk na America ƙarfi fa, da efficiency da capacity. Guda 1000 suka ba wa Iran. Kuma yanzu akwai kwangila mai tsoka tsakanin Rasha da Iran. Za a gina wa Iran tashoshin nukiliya guda huɗu again a dala biliyan 25, bayan guda huɗu da suke da su. Akwai Fordow, akwai Albashar, akwai Natanz, akwai Isfahan. To yanzu a ƙara guda huɗu. Kuma can gashi Netanyahu yana cewa inda shi ne shugaba na ƙasar Israel, Iran ba ta makamin nukiliya ba. Trump yana shi ma inda shi ne shugaban Amurka, Iran ba ta makamin nukiliya ba. To wai suna ina yanzu? Duk Iran take ta enrichment, duk da ana ganin wai ba su ba za su yi. Shine abin da wani professor yake faɗa. Ka san shi Ali Khamenei ya hana yin makamin nukiliya saboda akwai wuta a ciki da kuma guba a plutonium da kuma uranium. Ka gane, ya hana amfani da shi akan halitta ma.
Tunda kaga wuta
Eh, wuta ce. Saboda abin da muke cewa piety, ma'ana imani da tsoron Allah. To sun kashe shi. Shi wannan Mujtaba ba zai yadda ba, dan zamani ne. Shi ya ba su fatawa go ahead.
Ba mamaki ma malamansa su ba shi wata fatawar Mahaifinsa.
Kwarai kuwa. Za su ɗauko wancan fatawa ta Qur'ani, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, ku nemi ƙarfi irin nasu su ma waɗanda kuke gaba da su. Ka gane, za su ɗau wannan fatawa ta Qur'ani, shikenan kawai. To ni inda ma na ƙorata, wai Araghchi, Abbas Araghchi, sakataren harkokin wajen Iran, shine yake cewa fa idan fa Iran ta ga dama aka takura mata, ba ta makamin nukiliya cikin awa 24. Dan Allah, wannan me yake faɗa a duniya? Makamin nukiliya ne za a iya yi a cikin awa 24? Ko Rasha za ta iya kera makamin nukiliya a cikin awa 24? Ma'ana muna da shi. Political language ne.
Ihu ne bayan hari.
Sergei Lavrov, sakataren harkokin wajen Rasha, ya ce idan Iran tana buƙatar makamin nukiliya su kutan za mu ɗauka mu bata. Wannan wani yare yake yi? Suna gaya muku suna da abin nan.
Kawai dai duniya ce ba kai tsaye ba za a ce an gaya muku.
Yawwa, suna gaya muku suna da abin nan.
Kurman baki ake.
To so da haka matuƙar Amurka ta yi accident ta afka Iran da harin makami mai guba ko nuclear bomb, to Allah ne kaɗai ya san me zai faru. Allah ne kaɗai ya san me zai faru. Don wallahi ko za su yi abin da ba a yi da na sani. Bature zai yi da na sanin kera technology da yi. Wallahi Allah ina gaya ma, in suka afka musu da nuclear bomb, za su ga abin da ba su taɓa gani ba.
To.
Za su ga abin da ba su taɓa gani ba.
Za su yi da na sanin kimiyya ma a
Allah za su yi, Allah za su yi, saboda Iran ba ƙofar sassauta a tare da su.
Amma su yanzu da suke ta kai hari, kana ganin ƙarfinsu ba zai ƙare ba kafin su kuma su ƙara shiri?
Shi Araghchi ya faɗa, Abbas Araghchi, ko propaganda ya yi, amma dai abin da ya faɗa ya yi kama da gaskiya, cewa Iran za ta iya shekara 10 tana yin wannan yaƙi ba tare da ta rasa makami ba. Ai abin da ya faɗa ya kama da gaskiya, tun da gashi har yanzu su kaɗai suke abinsu. Ka gane ko? Su kaɗai suke kiɗan, suke rawar su. Iran ɗin su kaɗai suke ƙera makamansu kuma suke mai da martani. Ba inda yanzu Iran ba su iya kai hari ba a duniya, sai dai ba ta kama ba. Ka san shi yaƙi tafiya yake a hankali, ba dabara yaƙi bace ka fito da ƙarfinka lokaci guda. A hankali ake yaƙi, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, stage ne. Ka gane ko? Har a zo stage ɗin da Allah ya kiyaye wanda ba a so.
Shine wani?
Shine stage ɗin da ba a yaƙin duniya na uku.
Kuma ga an ɗau hanya fa.
An ɗau hanya mana, an ɗau hanya. Shedan yana kiɗa, yana kaɗa musu kuge.
Ka gane ko? Suna ganin bari su kaza, su kaza, za su iya yin nasara. In sun yi, sai Allah ya dakushe, sai su koma can, sai Allah ya dakushe. Kullum abin da suke kenan.
Sun kasa hankali.
Sun kasa, saboda ai hannun Allah ne yake dafa Iran, malam. Hannun Allah ne yake dafa Iran, ya karfafe su da waɗanda ba a sani ba. Yanzu kaga ko ita Syria din da Iraqin duk sun fito yanzu suna goyon bayan Iran. Su Kurdawan da aka ce da su zo a amfani da su wa shiga ta ƙasa, Iran tuni ta gama da su, ta kai musu hari, ta bambame su.
Da Kurdawa.
Ta kassara su, ba su iya komai ba yanzu. Kurdawa wai da su ake so a amfani su shiga wai Iran ta ƙasa.
Ta ƙarƙashin ƙasa.
Eh, Iran suna da intelligence report, suka je suka babbake su. Ba shi kenan ba, su ga wanda zai shigo territory ɗinsu. To da haka in dai ana son a daina yaƙi, a zauna lafiya, ka gane ko? To Iran a ƙyale ta ta ci gaba da developing komai nata na ci gabanta, kuma da zirin Hormuz mallakinta ne, ka gane ko? Idan ana son a zauna lafiya kenan. Amma in dai za a zo a ce da ita ba ta mallaki zirin Hormuz ba, ba za ta kera makamin nukiliya ko nukiliya ban ba, su ƙasashen na kusa da ita, ƙasar mamaya suka mallaka har guda 90. Akwai wani report da na gani kwanakin can baya daga American Intelligence Agency, sun yi ja da wuraren, sun ce su fa zargin su ya fi karkata da cewa Iran ta yi nukiliya ba ta ba, ya fi karkata da ta yi. Kuma abin tsoron ba a san yawansa ba, ba a san quantity din ba. Kuma ka san za su yi quantity din, ai ba kaɗan za su yi ba, saboda sun ga abin da yake faruwa, za su yi quantity mai yawa, ka gani? Saboda haka abin tsoron kenan ai. Sai za ka ga a yanzu baka ji labarin makamai masu guba ba a Tehran suna dira. Kuma suke son da wai a je a yi musu bincike, su ba da haɗin kai, wai su ɗauki uranium ɗin da suka enriching wai su bayar, ka gane?
To su bawa.
Wai a ba Rasha ko China. Su Iran ɗin hauka suke? Ko China da Rashan ba su ba ba. Akwai wani professor a Abubakar Jika Jidere, ya koyar da ni international relation a Bayero University, cewa ai Iran ma ta dan samu Eh, Abubakar, Professor Abubakar Jika Jidere.
Ni ma ya koyar da ni a nan a Northwest.
Professor ne na international relation. Yana cewa Iran ta samu abin da ake cewa intellectual laxity, ma'ana ta ɗan yi nusan, ta ɗan yi jinkiri a wajen ƙera nukiliya. Da a ce ta ƙera ma kafin wannan harin da aka yi mata a February 28, ai da ba za a kai harin ba gaba ɗaya. Ana tsoron iya in ji 'ya'yan mayya, ai ba ma za a kai harin ba. To amma fa ana tafi. Ni zargin da nake yanzu, kai, Iran fa sai a hankali.
To a kar makalla, ina ganin a nan za mu bari ka huta. A madadin masu sauraro, ni da na jagoranci shirin ko kuma na raka ka, Shazali Sale Farawa, nake cewa a yi sallama da masu sauraro.
Na'am.
Sannan kuma kan kai sallama a wannan shiri, za mu ɗaga likafarsa, za mu canza masa suna daga Tarihin Gabas ta Tsakiya, za mu ɗauko shi tun daga tushe. Idan Allah ya kai mu, muna roƙon addu'ar Allah Ubangiji ya ba mu rai, lafiya da fikira da kuma damar yin wannan sabon aiki da za mu fara. A yi sallama da masu sauraro.
To masu sauraro, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci. Allah ya ba wa ƙasar Jamhuriyar Musulunci nasara. Allah ya taimaki musulmi duk inda yake a duniya. Allah ya ba mu rinjaye. Allah ya mana jagora. Allah kuma ya haɗa kanmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.